Wani mummunan harin 'yan ta'adda ya yi sanadiyar kisan wasu fararen hula guda tara a wani mummunan farmaki da aka kai a yankin Tiliya da ke Jamhuriyar Nijar. Mutane tara ne dai aka kashe a ranar Laraban da ta gabata a wani mummunan harin ta'addanci wanda 'yan ta'addan suka zo ɗauke da muggan makamai, inda suka kai a wani wuri na 'yan gudun hijira a yankin Mali na yammacin Nijar da ke kusa da ƙasar Mali, kamar yadda majiyoyin tsaro na cikin gida suka sanar. A wannan hira dai an bayyana cewa mutum ɗaya ne ya jikkata, shida kuma sun ɓace a nan take, a cewar wani zaɓaɓɓen yankin. Harin dai ya ritsa da fararen hula ne a yankin Tiliya. Wani jami'in yankin yana mai cewa an kai wannan mummunan hari ne da yamma a wani sansani na 'yan gudun hijira a yankin Mali, kusa da wani yanki mai nisan kilomita 65 daga arewa maso yammacin Tiliya, a yankin Tahoua mai iyaka da ƙasar Mali. 'Yan ta'addan dai ɗauke da muggan makamai sun zo ne akan babura guda 12 tare da kutsa kai cikin sansanin, sannan suka kuma buɗe wuta kafin suka gudu zuwa Mali. Yankin Tahoua dai da Tillaberi sun kasance a yanki na kan iyaka guda uku tsakanin Burkina Faso da Nijar da Mali. Yankuna guda biyu ne masu girman gaske da ke fama da rashin kwanciyar hankali a yankunan. Tun shekarar 2017 suna fuskantar ayyukan ƙungiyoyi da ke da alaƙa da Al-Ƙa'ida da kuma ƙungiyar IS. A wannan yankin dai na Tiliya an kashe fararen hula guda 141 a ranar 21 ga watan da ya gabata, biyo bayan wani ƙazamin hari da ake zargin mayaƙan jihadi ne a kan yankunan Bakorat, Intazane, Wusanat da kuma wasu sansanoni daban. A watan Nuwamban dai 2021 ne fararen hula guda 25 ne aka kashe a wani mummunan hari da aka kai na zargin mayaƙan jihadi da suka kai a sansanin Bakorat. A watan Mayu dai shekarar 2022 an kashe sojojin Nijar guda 16 a wani mummunan harin kwanton ɓauna da wasu 'yan bindiga suka kai musu a yankin. Shekara da ta wuce a yankin Tillaberi da Tahoua na da 'yan gudun hijira wanda yawan sai kai 61,000 da mutum 42 da suka tsere daga arewacin Mali a ƙasar a shekarar 2012, waɗanda suka fada ƙarƙashin ikon ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. A watan Afrilun 2022 kuma dubban sauran 'yan ƙasar Mali da 'yan Nijar mazauna Mali sun zauna a waɗannan yankuna ne bayan da suka tsere daga wani ƙazamin faɗa a arewacin Mali tsakanin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Masu sauraro, a nan muka kamo ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma, sai wani lokaci za mu ƙara kawo muku wani labarin in Allah yadda. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.